الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar godiya da ya ba mu aron rayuwa tare da lafiya zuwa wannan yammaci na ranan yau, yaushe ne? Asabar ko? Na ranan Asabar, yammaci da ya yi daidai da 15 ga watan 3, miladiyan Annabi Isa 2025, kuma shi ne dai ya yi daidai da 15 ga watan Ramadana, wadda ya yi daidai da hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Insha Allah yau ma za mu ɗora karatu cikin littafin Allah mai girma. Har yanzu dai muna nan cikin Suratul An'am, za mu tashi kan aya na 95. Abinda zan faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wadda zan yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Aran ma mai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi magana a kayin abin da ya shafi wato haɗa shi da wani, wadda da mushrikai da su zo ranar gobe kiyama, kamar yadda Allah ta'ala zai ce musu kun zo ɗaiɗaiku, yadda aka haife ku kowa ya zo duniya bayi da riga, bayi da sutura, sannan kuma an haife shi loba. To yau ma haka kuka koma zuwa ga Allah babu mai kayan sawa. Allah ta'ala zai ce ku gwada mana abokan tarayyan da kuke haɗa mu da shi, wato ta abokan tarayyan da suke haɗa shi da Allah suna ina? Allah zai ce wadda kuke riyawa da a duniya cewa waɗannan da su cece ku a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to yau suna ina? Allah zai ce dukkan wani dangantaka da dukkan wani jiyayya da ƙauna da suke yi ma junansu a duniya a wannan ranar ta yanke, domin shashinsu yana la'anan shashi, shashinsu yana tsine ma shashi. Su da kansu za su ce waɗannan abokan tarayyan sun ɓata barinsu. A wannan rana ba su da wani abu wanda da su dogara da shi kamar yadda da a duniya suke riyawa. To Allah yana so ya gwada maka shi ɗin shi ne, kuma Allah dama a fili yake, Allah bai ɓuya ba. Ka ƙara wato sanin waye Ubangiji domin ka ƙara jin tsoronsa, sannan kuma ya zamo ka ƙara wato miƙa dukkan ibadanka zuwa gare shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah shi ke tsagawa. Faliku shine shakka, shakkal habbi hubbi, yakan tsaga wato ƙwaya da aka shuka ta a cikin ƙasa. Allah ta'ala shi ne yake tsaga ta. Idan ya tsaga ta, ya fitar da wato ƙwayanta daga ciki. Shi ne ce yukhrijul hayya minal mayyiti, shi yake fitar da rayayye cikin mucacce, wa mukhrijul mayyiti minal hayyi, Kuma shi ne yake fitar da wato mai rai a jikin mucacce a jikin mai rai. Malamai suka ce kamar yadda maniyi yake majina ne, Allah sai ya yi ɗan adam a jikinsa. Kamar yadda ƙwai yake a jikin wato tsuntsu, sai Allah ya fitar da wato ƙoyin, ya fitar da kaza, ya fitar da tsuntsu a cikinsa. Babu wanda yake yin wannan aiki sai Allah. Shine ce zalikumullahu, mai wannan aiki shine Allah. Fa anna tufakuna, ta ina ake wato juyar da ku? Idan an ce yukhrijul hayya minal mayyiti, Allah yana iya cire rayayye daga jikin mucacce, shine sai ya fitar da mumuni mai imani wadda zai yi aiki ma wannan addini na musulunci a jikin wadda yake ba musulmi ba, abokin gaban musulunci da musulmai. Wa mukhrijul mayyiti minal hayyi, kuma yana cire mucacce daga jikin mai rai. Sai ka ga mutum mai ƙoƙari wanda yake jajirtacce mai aiki wa addinin musulunci, to sai kaga kuma wa mukhrijul mayyiti min alhayyi, yana cire mucacce daga jikin mai rai, to sai kaga kuma shi kuma ya haifi wanda yake gaba da musulunci, yake faɗa da musulmai. Wannan shine mucaccen aka cire shi daga jikin mai rai. Duka wannan zalikumullahu, mai yin wannan aiki shine Allah. Fa anna tufakun, ta ina ake juyar da hankalinku ya zamo ba kwa iya wato gane wan ayoyin Allah balle ku yi imani da shi? Falikul isbahi, shi ke tsago hasken safiya. Ana cikin duhu, Allah sai ya tsago hasken safiya ta ɗanfare gabar da yamma, ta dinga fitowa tana haske, tana haske har ta haskaka duniya duka. Waje alal laili sakanan, kuma shine wanda ya sanya dare ya zamo wajen hutawan mutane. Sakanan, yadda mutane da su je su zauna su huta. Idan dare ya yi, inda da ka fito cikin garinku ko anguwanku, da ka ga babu kowa, kowa ya je ya taru ya zauna a inda wato zai kwanta. Allah ce to na daga cikin ayansa ya sanya muku dare sakanan, wurin hutawa, lokacin hutawa. Washamsa wal qamara, rana da wata, Allah ya sanya su suna gudana ne a cikin falakinsu da lokacinsu, ba don komi ba, husbanan, don ya zamo lokacin ƙidaya, su zamo abin ƙidaya ne, kamar da ke cikin Suratul Rahman, washamsu wal qamaru, sai aka ce ba husbanan ba ne shi, washamsu bi husban, washamsu wal qamaru bi husban, rana da wata an ajiye su domin ƙidaya. To ana aka ce washamsa wal qamara, rana da wata, husbanan, an sanya su don ƙidaya ne. Da su ne kuke gane kwanaki, da su ne kuke gane sati. In na ce kwanaki, ranaku, yau ranan kaza ne. Da su kuke gane sati ya ƙare, da su kuke gane yau wata kaza ne, wata ya ƙare, yau ana cikin watan kaza. Da waɗannan ne, da waɗannan ƙidaya ne mace takan gane lokacin al'adanta, mace takan gane kwanakin wato samun cikinta, wato yau tana sati 3 da samun ciki, wata 3, wata 4, wata 5. Da waɗannan ƙidaya ne kuke iya ƙidaya. Da waɗannan ƙidaya ne kuke gane lokutan yin ibaduddukanku. Lokacin sallah ya yi, lokacin azumin Ramadana ya yi, yanzu wannan lokacin aikin hajji ne. Da waɗannan ƙidaya ne kuke ganewa, kuma da waɗannan rana da wata da Allah ya sanya su. Zalika, kaga wannan abin da aka ambata na maganan ƙidaya da maganan tafiyan wata ɗin nan da ranan nan, taqdirun, wanda yake ƙaddara su yake sarrafa su shine al-azizi, Allah buwayayye, al-alimi, Allah masani. Allah buwayensa ya buwaya, shine buwayensa wanda yake baya bari ko ya yafe ma wanda ya saba masa, sai ya masa azaba. Alimin, kuma Allah shine masanin halayen komai, Allah shine masanin halayen kowa. Sai Allah ya ce:
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allahu akbar.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah ta'ala ya ce huwallazi, shi ne dai wanda, har yanzu ana gaya maka waye Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aiki da ake gaya maka, ka duba ka gani, cikin wani halitta a duniya akwai wanda yake irin wannan aiki? Huwallazi, shi ne wanda ja'ala lakumun nujuma, ya sanya muku taurari, ya sa taurari a sama, litahtadu biha, domin ku samu shiriya da ita, fi zulumatil barri, cikin dufannin dandalin guri, wal bahari, da kogi. Idan ana tafiya a cikin sahara, wanda suka san taurari a sama suna gane wannan gabar ne, suna gane nan yamma ne, kudu, arewa da taurarin. Kuma idan ana tafiya a cikin kogi, a teku, da waɗannan taurarin ake gane gabar, ake gane yamma da kudu da arewa. Da waɗannan taurarin ake gane yanzu ƙarfe kaza ne, don akwai tauraron da baya fitowa sai bayan ƙarfe 12, 1 bai cika ba. Akwai tauraron da in ka gan shi ya fito, to tabbas alfijir ya yi kusan fitowa, ba zai fi da kamar minti 20 ko 30 ba. To da waɗannan duk suke gane lokuta ga waɗanda suka sani. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Shi ya sa magabata suke cewa duk wanda ya riya tauraru, ya riya tauraru da akan waɗannan abubuwa guda uku, suka wuce wannan abubuwa guda uku, to ya wuce iyaka, ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, tauraro an yi shi ne domin ya zamo ƙawa a sama, ya zamo ado a sama. Sannan na biyu, ya zamo ana samun shiriwa da shi wajen gane hanya. Na uku, ana kuma jifan shaiɗanu da su. Shi yasa za ku ga tauraro ya tashi ya yi haske ya tafi nan, to an jefi wa'yansu shaiɗanu ne. Don hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya inganta cewa aljanu suna hawa sama jeri-jeri, har ya gwada da hannunsa yadda suke hawa. Ya miƙe, ya buɗe yatsunsa, ya gwada jeri-jeri suke hawa. Kuma babu abin da suke zuwa su ji sai su sato ji. Kalma guda ɗaya za su ji daga gurin mala'iku, sai su zo da ita duniya, sai su faɗa ma wanda yake boka, ɗan tsubbu, matsafi, sai su gaya masa wannan kalmar guda ɗaya. To shi kuma sai ya ƙaro ƙarya guda 100 a kayin wannan kalmar guda ɗaya da ita dai ta jujjuyawa, saboda sun riga sun je sun jiyo ta wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya a kan ƙasa dai yi, sai su zo su faɗa masa, shi kuma sai ya shirya ƙarere wajen kusan guda 100 a kayin wannan gaskiya guda ɗayan. In ka haɗa da gaskiya ɗayan ya zamo 101, to ɗayan ne gaskiyan, guda 100n duk ƙarya ne. Saboda haka an halicci taurari domin waɗannan abubuwa ne guda uku: zinatan fis sama, sannan kuma litahtadu biha, sannan kuma rujuman lishayatin, jifa ne ga shaidanu. Allah ta'ala ce qad fassalnal ayati, haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi, amma liqaumin ya'lamun, Ma mutane wanda suka sani, wanda da su yi imani da ayoyin. Wa huwa allazi, Allah shine dai wanda ansha'akum, ya fari halittanku, min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya. Ansha'akum shine khalaqakum. Ya fari, ya ƙagi halittanku ne, ya fare ta daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Adamu alaihi salam, Allah ta'ala ya yi shi da nau'ukan ƙasa, nau'uka daban-daban na ƙasa, jar ƙasa ne, baƙin ƙasa ne, wani iri ne, duk da ka sani nau'in ƙasa, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo. Sannan wa adimin minal ma, da kala-kalar ruwa, duka aka yi ɗan adam da shi. Wanda yake da ka ga a jikin ɗan adam akwai abubuwa da yawa zai baka mamaki. Jinin ɗan adam ma da ke gudana baya gudana sai da ruwa a cikinsa. Akwai ruwa a jikin jikin ɗan adam. Sannan kowane gaban ɗan adam akwai ruwa a wannan tsakanin gaban ɗin, kuma ruwan daban ne. Sannan ya kalan yawunka ma ruwa ne, amma shi kuma daban ne. Allah ya sanya maka shi yadda za ka iya sarrafawa, ya jiƙa maka bakinka, ya jiƙa ma maƙogoronka, kada ya zamo ka ya bushe bakinka, maƙogoronka ya bushe, zai iya kai ka zuwa ga halaka. Kuma sai Allah ya sanya hawaye ma ruwa ne, amma kuma shi kuma ɗanɗanonsa daban ne. Inda hawayenka zai fita ya shiga bakinka, da ka ji shi yadda ka san gishiri, haka da ka ji shi. Duk a jikin ɗan adam ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wannan abin, ba don komai ba, domin ya zamo ma ɗan adam aya, kuma ɗan adam ya ji tsoron Allah da wannan. Kai, Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya ajiye wani abu a jikin ɗan adam, wa fi anfusikum aya, akan kanku akwai aya. Yanzu kaga ɗan adam ne, ɗan adam a jikin taɓa abu haka, zai taɓa abu ya ji daɗi, ya ji nishaɗi, hankalinsa ya kwanta a jikin taɓa abu. A jikin taɓa abu ne, taɓawan ne zai taɓa ya ji tausayi har sai ya ji kuka, har hawaye ya fito masa, a jikin taɓawa ne. A jikin taɓawan ne kuma zai taɓa ya ji haushi, ainar ransa ya ɓaci har a gani a fiskansa, kuma duka taɓawan ne. Kuma a jikin taɓawa ne in ya taɓa hankalinsa ya tashi, zuciyansa ya tashi, har sai ya yi amai, ya ji ƙazanta, kuma duk taɓawa ne, kuma duk abu guda ɗaya ne. In ban da Allah, waye isa ya maka wannan? Haka a jikin kallo, haka abin yake tafiya. To saboda haka wannan duk yana gwada maka cewa lalle ka gane akwai wanda ya yi ka, wanda ya yi kan nan shi ya fi cancantan ka bauta masa. Allah ta'ala ce shi ya ƙagi halittanku, ya fari halittanku min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya. Fa mustaqarrun, akwai wanda take tabbatuwa cikin mahaifa, wa mustawda'un, akwai wanda kuma aka ajiye ta a tsaron baya. Wato abinda ake gwada maka a nan shine wato inda dai duka inda Allah ya ajiye halittan bayan Annabi Adamu alaihi salam, da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta da abin da muka faɗa, ƙasa ɗin nan, turɗa ɗin nan, yunƙun nan, ita kuma Hawwa'u da ta zo, Annabi Adamu sai ya cire haƙarƙarin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cire haƙarƙarin Annabi Adamu na hannun hagu na can sama lankwashashen nan, da ya ciro shi, shi aka halicci Hawwa'u da shi. Sai ya zamo an halicci matansa daga jikinsa. Sauran mutanen duniya kuma duka sai aka halicce su ta hanyar ruwan maniyi na mace da namiji, ya kharuju min baini sulbi wat tara'ibi. To saboda haka mustaqarrun mahaifa ne, mustawda'un tsaron baya ne na ɗan adam. Allah ta'ala ce qad fassalnal ayati, haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi dalla-dalla, amma liqaumin yafqahun, wa mutanen da suke fahimtan abin da Allah yake magana a kai. Sai Allah ya ce:
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا
Da'iman barka da zuwa.
النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Allahu akbar, Allah ya saka da alheri. Allah ta'ala ya ce wa huwallazi, wannan duk har yanzu ana gaya maka waye Allah. Wa huwallazi, Allah shine wanda anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Shi kansa halittar ruwan ma in ka kalle shi ya isa kasancewa lalle Allah gwani ne. Da Allah ya ƙirƙiri ruwa, ya halicci ruwan a sifan yadda ruwan yake, ka ɗebe shi kawai, ka sanya shi a gabanka ka kalle shi, sa hannunka ka ɗebo shi haka ka gani, in ba gwanin da ya kai gwani ba, wa ya ƙirƙiro wannan kuma ya halicci wannan abin, kuma ya sanya rayuwan mutane a jikin ruwan? Kai, ba mutane ba, har wanda ba mutane ba ma ya sanya rayuwansu a jikin ruwa. Ka bar motanka cikin lagireton ta babu ruwa, ka yi tafiya ka gani, sai ka yi asaran mota gaba ɗaya, motan sai ka yi asaranta, don temperature motan zai yi zafin da sai gasket ɗin motan ya ƙone. In kai wasa ko injin zai iya bugawa. Allah ya sanya komai, rayuwan kowa a jikin wannan ruwan. To Allah ne wanda ya saukar muku ruwa daga sama. To da ya saukar da ruwa daga saman, bari ka ji aikin da ruwa yake yi. Fa akhraja bihi, sai ya fitar bihi saboda saukar ruwan nan, nabata kulli shay'in, matsiran kowane irin abu, tsiron kowane irin abu da ka san shi a duniya, Allah yana tsirar da shi a dalilin saukar ruwa ne. Kuma wani abin mamaki, wataƙila wani ya ji wannan karatu sai ya ce, to ai a ƙasan Borno akwai wani dawa da ake yi wanda daidai yanzu suna ta girbe dawa, shi ba da damina ake yinsa ba. To amma wani abin mamaki, yana yi ka gan shi kore shar, ya yi manya-manyan kayi, yanzu suna ta kan girbe dawan. Sai bayan ruwa ya wuce kamar da wata ɗaya ake shuka wannan dawan. To shi ma in da ka shuka shi, idan ka tona rami, sai ka zuba ruwa tukunna a kofi a cikin ramin tukun ka watsa dawan. In baka sa ruwan ba, in ka rufe shi haka, dawan sai ya rube. Sai dai ka sa ruwan, ashe dai da ruwan ne yake tafiya. To Allah ta'ala ya tsirar muku da kowane irin abu, ko meye ya tsirar da shi. Wa akhrajna minhu, Allah ce sai muka fitar minhu a jikin shi wannan tsiron. Bayan Allah ya fitar da ruwa, ya fitar da tsiron nan saboda saukar ruwa, to fa akhrajna minhu, sai muka fitar minhu a jikin tsiron nan, sai aka fitar da hadran. In aka shuka shi kore, koren nan zai iya zamowa koren na zangarniya ne, a ce kara ne ya fito kore kamar masara ko dawa ko gero, ko kuma hadran kore kawai kamar a ce yadda ganyen gyaɗa ke fitowa ko na wake ko dai ma na menene wanda aka shuka shi zai fito daga jikin wannan ƙwayan, hadiran ne, kore ne. Ko ba kore yake fitowa ba? Akwai wani shukan da aka taɓa shuka shi ya fito bushashe? Kore yake fitowa, ko ba haka ba? Nukhriju minhu, muna fitarwa daga jikin wannan koren habban ƙwaya. Haka ne, in masara ne, yana nan, yana nan, ya fito, ya yi abun nan kara, sai a fito da ƙwayan masaran. Masaran ya fara yin goyo, a jikin goyon ne za ka ga ƙwayan. In dawa ne, a jikin kansa ne za ka ga ƙwayan. In gyaɗa ne, Idan ya fito ya baje, in ka ciro shi a ƙarƙashinsa za ka ga 'ya'yan. Ko ma menene yadda yake fitowa, in alkama ne, in shinkafa ne, duka dai daga jikin wannan koren ne Allah ya ce mukan fitar da habban, ƙwayan abin da ake buƙata a samu na daga jikin wannan ƙwayan da aka shuka ya fito da koren nan. Kuma idan ya fito mutarakiban, za ka gan shi a jere, ɗaya yana kan ɗaya. In masara ne, ɓare totuwan ka gani, suna jere, ba'aduha fawqa ba'd. In shinkafa ne, haka da ka gansu a jikin abun nan ɗinsu suna jere, ɗaya na kan ɗaya. In ma gyaɗa ne ka ɗebo, haka da ka gansu cunkus, ɗaya dai na manne a jikin ɗaya, kowanne na tare da ɗan uwansa. Haka Allah ta'ala ya faɗa. In alkama ne, ko ma menene aka shuka, haka da ka gansu. Wa minan nahali, haka kuma idan ka zo wajen maganan dabino, min ɗal'iha, a ɗal'u hudowa, amma tana hudowa ne da wa'yansu bulala. Wa'yannan bulalan su ne abin da ‘ya'yan yakan zauna a jiki. To wannan bulalan nan shi ne wanda da ka ga ƙinwanun, ‘yan ƙananan ‘ya'ya sun fito car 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 a jiki, daniyatun, kusa da kusa suna nan. Ba wanda yake wannan aiki sai Allah. Ba wani wali da zaka kira, ko wani annabi, ko manzo, ko wani mala'ika, ko wani jinnu ya iya maka wannan aiki in banda Allah. Shi kadai ne ya isa yi wannan aikin. Daniyatun, kurkusa. Allah ya ce wa jannatin, a saboda saukar ruwan nan, Allah ya ce sai muka samar da wa'yansu gonannaki. Gonannakin nan min a'anabin, na inabobi. An san inabi ina ce? To inabi baya fitowa sai da ruwa. Wan zaitun, da zaitun, an san zaitun? War ruman, da ruman, an san ruman? Allah ta'ala ya ce wa'annan duk Allah ya kawo su, ya kawo sunansu ne. Akwai wanda Allah bai faɗe su ba. Runduna da yawa, nau'ukan kayan tsiro da shuka da 'ya'yan bishiyoyi, da wanda ake ci da wanda ba a ci, ba wanda ke sarrafa su yake fito da su in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ce waɗansu 'ya'yan bishiyan mutashabihan, suna kama da kama, wa gairi mutashabihin, akwai wanda ba su kama da kama. Wasu ma idan ka ci, ka ci magani. Yanzu kamar misalin kankana, magani ne. Ka ci kankana, ka ci 'ya'yan, ka ci ɓawon ainihin bangon bayan, ka haɗa ka ci, magani ne. Ayaba mu muke ɓare shi, in ka wanke shi yawan ku ka samu mai kyau, da ɓawon ake ci, magani ne. Da ɓawon ake ci, magani ne sosai, mu muke ɓarewa. Ina fata an gane. Allah ce mutashabihan, suna kama da kama, wa gairi mutashabihin, akwai wanda bai kama da banda ba su kama. Allah ta'ala ce to kai abokin magana da ake magana da kai, wanda kake sauraron littafin Allah, unzuru, ku duba mana ku gani, ila samarihi, zuwa ga 'ya'yan bishiyan a jikin bishiyan. Ku duba ku gani, iza asmara, yayin da ya yi ‘ya'ya bishiyan na kowanne, wa ila yan'ihi, har kuma zuwa lokacin da zai nuna. Ku duba ku gani mana, wake wannan aikin ne? In gona ne mutum ya yi, yakan ce yau zan je domin in fitar da 'ya'yan bishiyan gona na ne? Yakan je ne kawai ya gansu sun fito, sai kuma kawai ya yi ta bi, ya yi ta bi, yana gyara gindin shukan, yana cire wancan, ya cire wannan na ciyawa da dai shauransu haka, har zuwa lokacin da 'ya'yan bishiyan da su nuna. Inna fi zalika, cikin wannan abin da aka gaya maka, Na yadda Allah ya saukar da ruwan sama da yadda kuka shuka tsiro. Eh?
ذلكم. ذلكم.
Inna fi zalikum, lalle cikin wannan abin da aka gaya muku nan, la ayatin, akwai aya, liqaumin yu'minun, wa mutane waɗanda wato suka yi imani, ne yadda har kuka yi tsiro, yadda ya fito, yadda a jikin bishiyan da ya fito kore da ya fito wani abin da da ku shuka shin in ya fito ba bishiya yake yi ba, yaɗo yake yi a ƙasa, kuma ya ba ku abin da kuke buƙata. Lalle wannan aya ce, wato an ce aya alama ne wanda yake tabbatar muku kaɗaitakan Allah, amma liqaumin yu'minun, wa mutane masu imani. Sai Allah ya ce:
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم.
Allahu akbar.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
Gaskiya ne.
بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya saka da alheri. Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi shuraka'an. Ka duba tun daga nan inda muka ce inna Allah faliqul habbi wan nawa. Duka gaba ɗaya tun da aka ɗauko wannan magana, in an zo sai a ce wa huwal lazi, Allah shine dai wanda shine ja'ala lakumush shamsa ja'ako wa huwa ja'ala lakumun nujuma, shi ya sanya muku tauraro. Aka zo wa huwal lazi, shine wanda dai ansha'akum min nafsin wahidatin, ya fari halittanku daga rai guda ɗaya. Wa huwa allazi anzala minas sama'i, shine dai wanda ya saukar muku da ruwa daga sama. Wai shi waye? Ba Allah ba? To da Allah ya gama na bayanin irin aikinsa, yayi bayani dalla dalla, sai ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinni, sun sanya ma Allah abokan tarayya na daga aljanu. Sai mutum sai ya je ya bi shaiɗanin jinnu, sai ya zamo yana bauta ma wani Allah, ko ya zamo na bautan sa. Idan aka ce ga sa inda ake bauta mata, wallahi ittifaƙin malamai suka ce shaiɗan yana da shaiɗanun aljanu, zai wakilta wani shaiɗanin jinnu ya shiga jikin wannan sa ɗin. Wani abin mamaki, wannan sa ɗin sai ya yi ta yin musu waɗansu abubuwa na muwafaka da kuma ban mamaki a matsayin abin bautarsu. Yanzu idan ka duba, akwai wani page da nake kallo wanda Indiya suke bautan saniya. Sai mutum ya zo ya kwanta a gaban saniyan, sai saniyan ya ɗauki kafansa sai ya ɗora a kan bayan mutumin, sai ya shafa, sai ya ɗaga, sai mutum ya tashi. Eh, ni na gani. To wannan shaiɗanun aljanu ne suke sarrafa shi. Haka kuma idan bautan gunki ne, ga masu bautan gunki wanda suka ajiye shi, suka masa ƙaton kai na giwa ko na wani dabba ko na wani mutum ko dai na wani halitta na daban, wallahi in kai imani da abin ya giniga, ka zo ka kwanta a gabansa tare da duk irin abin da aka ce ka zo da shi gurin, na turaren wuta ne ko turaren shafawa ko turaren da da a watsa ko dai wani abu, idan ka zo kai da ka ji gurnani da magana a jikin wannan gunki, kuma wannan shaiɗanun aljanu ne. To haka kuma in ɗan adam ne ka je ka riƙe shi a matsayin abin bautanka, ka yadda da cewa eh, shi zai iya kai maka sako zuwa ga Allah, zai tsirar da kai, zai cetar da kai, to wallahi sai ya zamo kana ganinsa a guraren da baka tunani, ko ka gan shi a ruwa, ko ka gan shi a sama, ko ka gan shi a wani filin wuri, ko ka yi mafarki yana baka waɗansu tsoro da wani ban mamaki Da shauransu irin wannan duka shaidanun aljanu ne da su surantu a jikin wannan abin na irin abin da kake bi domin su ƙara batar da kai. Wannan haka ne, wannan haka yake. Allah ta'ala ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinni, sun sanya aljanu sun zamo abokan tarayya ma Allah. Wa halaqahum, kuma gashi Allah ne ya halicce su. Da mutane da aljanu da kowa wa ya halitta? Ba Allah ne ya halittan ba? Wa harraqu lahu, gashi suka kaga ma Allah wani ƙarya, suka kago masa banina, wai na da ƴaƴa mata, wa banati yana ƴaƴa, wa banina yana da ƴaƴa maza, wa banati yana da ƴaƴa mata. Ina fata an gane. Sun ce Uzairu da Annabi Isa ɗan Allah ne. Ba sun ce na da ɗa ba kenan? Uzairu da Annabi Isa maza ne ko mata? Maza ne. Sai suka dawo kuma sai suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Abinda suka faɗa kenan. Allah ya ce suka ƙaga masa bi gairi ilimin, ba tare da wani ilimi ba, caci faɗi haka kawai faɗaka suka faɗa. Allah ta'ala ce subhanahu, sarki ya tabbatar masa, wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma ya sifuna, barin abin da suke sifanta shi da shi. Amma kuma sai ya zamo su kuma ba sa so a ce sun haifi ya mace. Wai za bushira ahaduhum bima daraba birrahmani masalan zalla wajuhu muswaddan wa huwa kazimu yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayadsuhu ayumsikuhu ala hunin aw yadsuhu fi turab. Idan an ba su labarin cewa matarsu ta haifi ya mace, sai su dinga ɓuya wa mutane wai saboda kar a gan shi a ce ashe mahatanka ta haifi ya mace. Ba sa son ya mace. Kuma sun buga misali wa Allah cewa shi yana da ‘ya'ya mata, don sun ce almala'ikatu banatullahi, mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Amma sun an ce sun haifi ‘ya'ya mata sai su ji ba sa so. Shi yasa duk wanda za a ce masa an haihu masa ‘ya mace ya ji baya so, to ya gane cewa yana da matsala, ya samu matsala akan imaninsa, yana da matsalan imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata, ya ladabtar da su, ya tarbiyyantar da su, ya karantar da su, za su zamo masa garkuwa daga barin shiga wuta, kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To su sun jingina ma Allah haka, amma kuma su ba sa so, har ma su je suna wani mugun tunani, suna ce ayyumsikuhu ala hunin, ya riƙe shi akan walakanci ne, ya riƙe ta abin da aka haifa masa ya walakanta ta, aw ya dusuhu fi turab, ko kuma ya je ya karɓi abin da aka haifan ya je ya bisne a ƙasa. Da yawansu sun je sun karɓi ‘ya'ya mata wanda aka haifa musu, suka tona rami a bayan gari, suka saka su da rayinsu suka bisne su, da yawansu a wancan lokacin.
Yaya mata ma da sun fi tausayi.
To kaji limamin fanka tara ce ‘ya'ya mata sun fi tausayi. To ‘ya'yanka maza dai suna ji, ku ba ku da tausayi.
Su ma suna yi. Amma ya sani ka.
To gaskiya ne. To Allah ta'ala ya ce subhanahu, tsarki ya tabbatar wa Allah, wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma ya sifun, barin abin da wato waɗannan suke sifanta Allah da shi. Badi'us samawati wal ardi, Allah fa shi ya ƙagi halittar sammai da ƙasai, ya ƙirƙiro ba tare da ya ga misali a gurin kowa ba. Badi'u ibtada'a, in an ce fatiris samawati, ƙagan abu daga ba a taɓa ganin irinsa ba aka ƙago shi. Badi'u kuma farar da abu wanda aka farar da shi ba a taɓa ganin misali a gurin kowa ba. Shi ya fari halittar sammai da ƙasai. Anna yakunu lahu waladun, to ta ina dai zamo na da ɗa? Walam yakum lahu sahibatan, kuma shi Allah sahibatun, kuma shi Allah bayi da mata. Sahibatun, bayi da mata. Wa khalaqa kulli shay, kulli shay'in, shi ya halicci komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Shi Allah a kayin komai, Allah shine masani. To ta ina zai zamo yayi ɗa? Babu, ba a taɓa haihuwa ba sai ya zamo akwai mace. Ba a taɓa haihuwa ba sai da mace. Wannan haka ne. Allah subhanahu wata'ala ya yi Annabi Adamu da turɗa, yumɓu ko? Ya yi annabi, ya cire Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu, ya hura masa ransa, ita ma ya hura mata rai. Ina fata an gane. To kaga Annabi Isa kuma Allah ya kaddara fitowansa daga jikin Nana Maryamu, ya hura masa rai, wadda mun dan karanta bayanin Annabi Isa a cikin Suratu Nisa'i ma da ya gabata, ko Suratu Maryam, Suratu Ali Imrana ne. Yawwa, mun karanta muka dan yi bayani, ko ba haka ba? To Allah shine wa halaka kulla shay'in, ya halicci komai, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah kayin komai masani ne. To ashe kaga Allah ya tsarkaka a ce yana da mata, balle na da yaro, na da mataimaki.